Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda ake gyara PIN na OPay application idan ya lalace. So mutanen mu gaskiya suna da wannan matsalar na lalacewar PIN. Idan PIN ɗinka ya lalace a OPay, shikenan sai kaga mutum ya rasa yadda zai gyara, ƙarshe ma sai dai ya rasa wannan account ɗin ya ƙara buɗe wani. To wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku gyara PIN ɗin lafiya lau ya gyaru ba tare da kun buɗe wani account ɗin ba. Sannan shi wannan PIN ɗin hanya biyu ake bi a gyara shi. Ma'ana case ɗin kala biyu ne. Akwai wanda idan ka haɗa account ɗinka da email, akwai yanda ake a gyara lafiya lau. Idan kuma baka haɗa account ɗinka da email ba, shi ma akwai yanda ake yi a gyara lafiya lau. Ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na masu amfani irin waɗannan su wuce ku. To yanda ake yi a gyara, farko, case na farko shine idan account ɗinka yana da Gmail, in ka buɗe OPay ka sa Gmail ɗinka ko kuma email kowane iri ka haɗa shi da wannan OPay ɗin. To idan ka yi haka, so gyara PIN ɗin ba shi da wahala. Misali, zan buɗe account ɗina, na shiga cikin OPay, zan buɗe account ɗina. Wannan lamba ta ce, sai ka shiga, zan sa PIN ɗina. Ku ɗauka cewa PIN ɗina na manta shi. So daga ƙasa ga wajen forgot PIN, suka ce reset, sai ka taɓa wajen. To sai suka ce, "Until you finish this procedure, access to your account might be blocked. Do you want to reset PIN now?" Aka ce har sai ka gama wannan procedure ɗin, wannan matakin, sannan PIN ɗinka zai gyaru. Idan ba haka ba kuma za su iya kulle ma account. Misali, suna nufin cewa ba za ka iya shiga cikin account ɗinka ba tunda ka gyara PIN, ka manta PIN, har sai ka gyara shi. Kana so ka gyara yanzu, sai ka ce yes. To sun ce verification email sent. Sun tura min da email cikin email account ɗina wanda na haɗa shi da wannan account ɗin. So ga message nan daga sama, sai ka shiga message ɗin kawai na Gmail. Kun ga wannan shine message ɗin. Suka ce, "Hello, your reset pin code is," ga pin ɗin nan 23343. Sai ka je ka sa shi a wajen. Ina fata kun gane. Sai ka sa 23343, 3 ɗin uku, 43. To gashi suka ce enter new pin, sai ka sa sabon pin. Ƙasa suka ce enter new pin, sai ka zaɓi wani pin mai sauƙi ka saka, ƙasa ka maimaita shi. Kana gamawa ga update pin nan daga ƙasa, sai ka sa. Ina fata kun gane. So kana yin wannan, pin ɗinka ya gyaru. So wannan case na farko kenan idan ka haɗa account ɗinka da email address. Idan ka haɗa account ɗinka da email address. Idan kuma baka haɗa account ɗinka da email address fa, case na biyu kenan. To shi kuma bari in gaya muku yadda ake gyara. Misali, ina da account ɗin da ban haɗa shi da email address ba. So sun ce enter pin, na sa wannan account ɗin, sai ka za mu shiga wajen reset pin, forget pin, reset. Ok, to me kuka gani? Suka ce user has no verified email address. Shi wannan mai account ɗin ba shi da email address a account ɗin, bai haɗa shi da email address ba. Case na biyu kenan. To ya za ka gyara? To a wannan case ɗin gaskiya hanya ɗaya ce, customer care ɗinsu za ka kira. Amma kana kiransu za su ɗaga, kana kiransu za su ɗaga. Bari in ba ku lambar da ake kira mai sauƙi. So suna da lambobin da ake kira da yawa, amma akwai lambar da mu agent muke amfani da ita, wadda ita ce yawanci gaskiya ake ɗagawa. Bari in ba ku lambar. So wannan ita ce lambar 018885040. Kana kiranta za su ɗaga. In sun ɗaga, farko za su ce maka idan kana so matsala ce ta OPay ka danna 1, idan Ora ne ka danna 2, haka. To sai ka danna 1 ɗin. Kana danna 1 ɗin za su yi picking. Me matsala ka? Sai ka ce lamba ta pin ɗina na manta na wannan account ɗin. Idan ma ba da lambar account ɗin ka kira su ba, sai su ce to ka ke wannan lambar da ka kira mi ita ce take pin ɗin ya lalace? Sai ka ce a'a, ba ita bace ba, bari in ba ku lambar. Idan ita ce kuma ka ce ita ce. So kana ba su lambar za su ce to za su gyara ma, za su turo ma da verification cikin layinka. Kana sakawa wannan account ɗin za ka gyara wannan pin ɗin. Ina fata kun gane. So wannan yadda muke yi kenan mu gyara pin na OPay idan ya lalace, kuma mun gyara wa mutane birjik, yanzu ma muna kan gyarawa. Ina fata kun gane. Sannan idan ma pin ɗin naka Ka san shi, so kake ka gyara shi, ka canza shi, baka ma'ana ko wani ya san PIN ɗin, kana so ka canza ya zama na kai kaɗai ne ka san shi. So za ka iya yin bin wannan procedure ka gyara, ko kuma ka yi dialing wannan lambar *955#. Wannan ita ce lambar OPay. Ina fata kun gane, ita ce lambar OPay wadda ake accessing na USSD code. Za ka iya gyara PIN ɗinka in ka san shi ta nan direct kai tsaye. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da tambaya ko wani ƙarin bayani, za ku iya comment section, ni kuma insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima.